Barkanmu da wannan lokaci, sunana Abubakar Mace da Maradun, ga kuma takaitattun labaran na Aminiya. Gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle ya hana sarakunan gargajiya a jihar naɗin duk wata sarauta ba tare da izinin gwamnatin ba. Kakin gwamnan Zailani Baffa ya ce matakin ya biyo bayan naɗin sarautar da masarautar Yandoto ta yi wa Adamu Aliero da ake neman ruwa a Jallo. 'Yan bindiga sun hallaka jagoran ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya kan a kudancin Kaduna, Rabaran Emmanuel Ikechukwu Kolo, wanda suka yi garkuwa da shi a ranar 15 ga watan Yulin nan da muke ciki. Cocin Rabaran Emmanuel da ke Kafancan ya fitar da sanarwar cewa an gano gawar tasa. An yi garkuwa da limamin cocin ne kuma shugaban kan a ƙaramar hukumar jama'a ta jihar Kaduna tare da wani limamin coci Rabaran Donatus. Dubban mazauna garin Monguno a jihar Borno sun shiga cikin fargaba saboda hare-haren da 'yan ISWAP ke kaiwa akai-akai a yankin. Harin na baya-bayan nan shine dai wanda aka kai a ranar Lahadi 17 ga watan Yuli, amma sojoji sun yi artabu na awanni da mayaƙan wanda ya tilasta musu ja da baya. Sai labaran ƙasashen waje, shugaban Rasha Vladimir Putin ya sanar da yiwuwar ci gaba da daina tura iskar gas ga ƙasashen Turai ta bututun Nord Stream 1 da ƙasarsa ke yi wa garan Bawul. Ya bayyana hakan ne ƙasa da awanni 48 da sake buɗe bututun a yan ganawarsa da shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan a lokacin ziyarar aiki da suka kai wa takwaransu na ƙasar Iran Ibrahim Raisi. Sai kuma abin da ya shafi labaran wasanni. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Roma da ke ƙasar Italiya ta kammala ɗaukar tsohon ɗan wasan gaban Juventus Paul Dybala a kyauta. Ɗan wasan mai shekaru 28 da haihuwa kuma ɗan asalin ƙasar Argentina ya rattaba hannu ne akan yarjejeniyar shekara 3 da ƙungiyar ta Roma. Ƙarshen labaran namu kenan. Sunana Abubakar Mace da Muradu.